به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 ko hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 22 ga watan biyu, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Gamu a wannan gari mai albarka na Kumo a Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a masallacin Al'ansar a kan bariki, don ci gaba da karatunmu na iyaye mata da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna darasi na uku, zama na uku kenan a cikin karatunmu insha Allah. Gabar maganan mu shine muna magana akan kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata, abin da yake taimakon aure yayi danko, abin da yake taimakon aure yayi daɗi, a samu kwanciyar hankali a ciki, don shine babban burin ya mace da kuma duk wani namiji da yake so ya zauna lafiya a aurensa. Akwai abubuwan da muka faffada a jiya kenan: kyakkyawan hali, khiffatul mahari, kar a tsananta wa miji idan an zo sadaki, ya ba da sadaki mai ɗan sauƙi. A har muka ce a Sa'id ibn Musayyabi ya aurar da yarsa a matsayinsa na babban malami da dirhami 2 sadakinta. Umar ɗan Khattab ya ce: "La tughalu fil muhuri", ku daina yin tsada a cikin sadaki, a daina alfahari wajen saka sadaki. Sannan muka yi magana akan hukuncin cin dukiyar mace da ƙwace mata kudinta da mata wayo da dabara a shari'a. Sufyanu Sauri ya ce kamar yadda aka ce a yi sauƙi wa maza wajen sadaki, to kuma shi ma namiji ba shi da haƙƙi ya karɓe dukiyar da mace ta zo da shi a gidansa ko kuma ta samu a gidansa bayan ta yi aure. Har ma Sauri ɗin ya ce duk wanda ya tambayi dukiyar matarsa don ya karɓa, to a sani wannan ɗan fashi ne. Haka Imam Sufyanu Sauri ya faɗa don ya ƙazantar mana da ɗabi'ar da wasu maza suke da shi na karɓewa mata kuɗaɗensu da dukiyarsu. Ina fatan Allah ya ba su ikon gyarawa kuma ya ba su ikon kiyayewa. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci, an kwaɗaitar wajen auren budurwa. Idan mutum zai yi aure, ya auri budurwa. Wani daga cikin sahabbai ya yi aure, wanda Allah ya ce: "Budurwa kan aura ko bazawara, bikiran am sayyiban?" Sai ya ce: "A'a, sayyiban." Bazawara ce, budurwa ko bazawara? Sai ya ce: "A'a, bazawara ya aura." Sai annabi ya ce: "Ina ma da budurwa ka aura?" Saboda ƙarancin shekarunta, ta yi maka wasa kai mata wasa, ta yi maka dariya kai mata dariya. Allah bikran tula'ibuha wa tula'ibuk wa tudahikuha wa tudahikuk. Annabi ya bai shawara, sai ce: "A ya Rasulullah."
Da babana ya mutu a gida ya bar mini yara 'yan mata matasa, sai na ga bai kamata in na zo aure ni ma in je na auro wata yarinya budurwa irinsu ba, kar su zo su yi ta faɗa. Ya ce na auro musu babba wadda ta fi su shekaru ne saboda su girmama ta kuma ta yi musu tarbiyya. Wannan yana nuna cewa duk wanda zai yi aure a gidansa to ya kamata ya rinka lura da shekarunsa da kuma 'ya'yansa 'yan mata. Yanzu abin da yake damun namiji kawai, ko mutum yana da shekara 60, 70, 80 ma in ba sa'a ba, kawai in ya tashi aure shi budurwa zai aura, tsofai tsofai da shi. To ba haramun ba ne, amma wani lokacin akwai cutarwa. Na farko dai, kai kana matsayin tsoho dattijo, ka je ka auro budurwa, ka auro wa uwar gidanka yatta, don za a samu uwar gidanka nan ta haifi wannan budurwar da ka auro da. Ka zo ka haɗa ya da uwa a ƙarƙashin aure, kuma ka ce duk sunansu matan aure kuma kansu ɗaya, dole a samu damuwa. To wannan yana daga cikin abin da yake damun iyayenmu mata manya. Mai gidanta zai ƙara aure, ko da zai ƙara auren bata hana ba, amma ya je ya auro mata sa'ar ɗiyarta. Wani zai ce to ai annabi ya je ya auro Aisha ma, ai da kai da annabi ba ɗaya ba ne. Kuma matsalar da take cikin gidanka ba ta cikin gidan annabi. Yanzu kaga kana da yara 'yan mata masu tasowa sa'anninta, kai akwai wanda ma ya auro budurwa, wasu cikin 'ya'yansa ma da ba su yi aure ba sun girmi yarinyar. Yarinya budurwa ɗanya shatak ya je ɗauko ya kawo gidan. A taƙaice yarinya kam sun hana ta fitowa tsakar gida ma, to sun mamaye gidan. Su tana fitowa sa a ce koma ɗaki. Ina gaya miki ne ke da watakila wani tsoho ne ko dattijo ne mai shekaru mai tarin 'ya'ya yake neman ki, ki shiryawa zaman wulaƙancin da za ki gamu da shi a wajen 'ya'yansa, don za su taya uwarsu kishi a kanki. Idan ta fito wanke-wanke sai a zo ana har yanzu baki gama baki koma. Gaba ɗaya rayuwar yarinyar a cikin ɗaki take rayuwa. Uwar gidan ta hana ta sakat, 'ya'yan uwar gidan sun hana ta sakat. To me amfanin wannan auren? Ta zauna ta ci kuka ba yanda za ta yi. In mijin ya zo ya yi faɗa ya faɗa, idan ya tafi a rama a kanta. Don Allah iyaye, idan za ku aurar da 'ya'yanku 'yan mata, ku rinƙa shimfiɗa musu rayuwa mai inganci. Ba a ƙi dattijo ya aure ta ba, amma alƙalli inda hali ya sama mata gidanta. Ke ɗin ma ba mamaki kwaɗayin duniya ne ya kai ki, ba Allah ba. Wata wai wani mai furfura ya zo, gaba ɗaya furfura fa ya zo yake neman ta. Aka ce yanzu ke kina budurwar nan za ki bi mai furfura? Ta ce yau furfura ake dubawa, aljihu shine magana. Ta ce aljihunci ne, ta aure shi ne ya maza maza ya mutu ya bar mata gado, ta kwashi na kwasa ta je ta sake sabon aure. Ku ɗin ma ba gaskiya ba ne da ku. Akwai 'yan mata kwaɗayayyu, akwai 'yan mata wanda duniya ne a gabansu, ba wai yaya za su yi rayuwar aure su ji daɗi ba. Abu na biyu, magana ta gaskiya, akwai kishi. Mace tana babbar mace ta ga an auro mata sa'ar yarta, wai ita ce za su yi kafaɗa da kafaɗa a matsayin kishiyarta. Yanzu kamar dattawan nan ga sunan a hannuna na dama, tsofaffi tukub, shekara 50, 60 da wani abu da waɗannan. Haka kurin mijinta ya je Jauro Tukur ya nemo musu wata 'yar budurwa, 'yar ƙarama, 'yar shekara 15. Don Allah ya mata adalci?
Yaya abun zai haɗu? Hajja, a waaway jooni ka Allah, kuma ɗum belɗum, ɗum belɗa. O to ɗum bela. Ku rinka gyara min fa, min fa Fulfulde am kam seɗɗa seɗɗa wallahi. Min ma mi Fullo, amma Fullo Kano kam nyaami Fulfulde fuu wallahi. Ɗum bela. Bai yi daɗi ba. Don haka, ko da za ka aikata wani abu na halal, to don Allah, ai wai Bahaushe ce wai ai ana ƙin halal don kunya. To wannan yana daga cikin matsalolin da yake hana zaman aure lafiya a cikin gidaje. Amma in mai gida ya ga zai auro budurwa, ya riga ya tsufa, to ya daure ya sama mata gidanta, ta je ta yi masa budurci, shi kuma ya ta mata tsohontaka. A je a yi ta yi, ba shi kenan ba. Abu na biyu akan wannan gaba, ba haramta na yi ba kuma ba hanawa na yi ba, amma ina muku bayani ne don ku san matsalolin da za ku iya fuskanta saboda ku gyara ko kuma ku san me kuka tunkara. Duk yarinyar da ta je ta ɗauki, ta auri dattijo tsoho sa'an kakanta ko yayan babanta misali, ki sani cewa shekarunku ba ɗaya ba, akwai matsaloli kamar haka. Ƙarfin sha'awarki da ƙarfin sha'awarsa ba iri ɗaya ba ne. Akwai lokacin da za ki zo kina da sha'awa, kina buƙata, shi kuma ya riga ya tsufa ya gaji. Ba yanda za a yi motar da ta tsufa ta shekara 15 tana zuwa Kano, ta bi ramukan Dukku nan ta daddaka, ta bi hanyar Darazau, duk wahala ya ƙare mata shekara 15, a zo a haɗa ta da motar da aka siyo ta sabuwa kwatano, su hau hanya, gudunsu zai yi iri ɗaya, saurinsu zai yi iri ɗaya? To haka in aka ɗauki yarinya budurwa mai ƙaramin shekaru aka haɗa ta da tsoho dattijo, wallahi zaman haƙuri ne. Amma ba komai, in kin ji kin gani kina so, ba lalle buƙatarki ta samu ba. Sannan yawa-yawan mutane yanzu masu yawan shekaru ba sa rabuwa da cututtukan nan na zamani, ko dai hawan jini mai tsanani. Kowa ya san tasirin hawan jini wajen raunana ɗa namiji, ko kuma ciwon suga mai ƙarfi. Kowa ya san tasirin ciwon suga mai ƙarfi akan raunana ɗa namiji. To ba yi da cikakkiyar lafiya, kullum za ki ta fama ne da shan ƙwayoyinsa. Ya za a yi? To kin ga za ki iya gamuwa da matsaloli. Sannan kuma yana da manyan 'ya'ya, manyan 'ya'yan nan maza ko mata, Allahu alamu, ba a san yaya al'amarin yake ba. Wataƙila su ta gaba da ke, ko su ta ƙiyayya da ke, ko su ta faɗa da ke. Don haka da shari'a ta ce a auri budurwa, eh, lalle yana da kyau a auri budurwa, amma a duba me za a fuskanta. Ka shirya mata rayuwarta mai kyau, ke kuma ki shirya in kin ga za ki iya jure wannan abubuwan. A ɗauke ki a kai ki cikin kishiyoyi masu shekaru 70, 57 ita ce amaryar gidan, mai shekara 65 'yar tsakiya, ke kuma 'yar shekara 17, ki je wai ki haɗa kafaɗa da waɗannan manyan matan. A ina? Allah ya sa albarka, ina miki murna, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Amma duk wacce Allah ya hore mata za ta auri tsoho dattijo, ta je ta aura. Ba hanawa ne ba, a yi mun haƙuri, don na san karatun nan dattawa ba za su ji daɗi ba. Yanzu haka wani in yana kallo na yana gani ma zai iya kulle talabishin ɗinsa. Amma ina faɗa ne, duk wanda ta auri mai shekaru ta shirya wa waɗannan matsaloli, za ta iya gamuwa da shi. Amma halacci a Musulunci ya halatta, sai dai kuma ki san me za ki iya gamuwa da shi, Allah ya sani. Abu na gaba, malamai suka ce ana so a auri 'yar dangi, annasab. Suka ce huwa an takuna min baiti dinin wa salaha. Duk wanda zai auri mace, ya auri macen da take Ta fito daga gidan addini da kuma gida mai tarbiyya bayan dangantaka. Menene ma'anar dangantaka? Ya zama an san tarihin gidansu, ita 'yar wance ne, 'yar wane, jikan wane, asalinsu kaza ne, kowa ya san asalinsu ba a ɓoye ba ne. Wannan babban gari na Jauro Tukur mai shekaru da yawa da ya fi kuma daɗewa, daga can take. Sannan daga wani gida mai daraja, ko ba ka bane, an san iyayenta, an san kakanninta, an san kaza, yawwa. Ko kuma 'yar Cilo ce ko 'yar Kyambu ko 'yar, ba ni sunan garin nan mana, Unguwar Kwata. Kai, banda magana Unguwar Kwata kan. Unguwar Kwata, yaushe ma aka fara yin kwata a Kumon gaba ɗaya? Kun dai gane misali na ko? Ya zama in an zo gari ana tambayan Alhaji wane, za ce a'a, baban wance ne, malam wane, a'a, iyayen wane ne. Amma ka je ka auro yarinyar da ba a san iyayenta ba, ba za a iya gane tarihinta ba. Ina babanta? Wallahi dan cirani ne. Me ya kashi? Wallahi cirani ya zo. A ina ya samu? To uwar ma dai wallahi tsinto ta yi a tasha. A zance ya lalace. To yanzu shi babanta kam daga ina ya zo? Wallahi ba a san daga ina yake ba. Dan Maiduguri ne? Ba a sani ba. Dan Kano ne? Ba a sani ba. Dan ina ne? Ba dangantakan kawai ya kare akan ubanta. Ba a so in ka zo aure ka auro matar da ba za a iya bibiyan salsalarta a gane daga ina take ba. Kin ga ina miki wannan bayani ne don ki mai da hankali, ki san gidan da za ki kai yarki. Kai ma ka mai da hankali ka san gidan da za ka kai ɗanka ya je ya yi aure. Sannan kuma a samu addini. Dole ne gida ya zama akwai addini. Sannan kuma gidan ya zama na mutanen kirki, ba gidan mutanen banza ba. Ba gidan mutanen banza ba, ba gidan waɗanda suke fasikai ba, ba gidan 'yan ta'adda ba, a'a, gidan kirki. Hajiya, ke ɗin fa da ke nake, ki tabbatar gidanki yana da tarihi a anguwarku cewa in an zo neman aure ba za a gudu ba. Yanzu daga cikin ku fa, Allah ya kiyaye, akwai wanda in an zo neman aure a gidanta maƙotanta suke koran saurayi. Kai, me ya kawo ka nan gidan? Wannan gidan nan za ka nemi aure ka haɗa zuri'a da su? Yaya aka yi? Ai kaji kaji kaji. Daga nan in ya tafi ba zai sake dawa ba. Budurwa tana ta kira ce ina zuwa, yayi gaba. Muwartata wallahi, mudilli mudoggi muwartata, ya gudu ya tafi ba zai dawo ba. Me ya faru? Saboda gidan ba kyau. Ba mamaki uwar gidan ko mata gidan tana neman maza, ko maza suna shiga gidan, ko gidan ana rashin mutunci, ko ana wulaƙanta maza, ko ana tozarta su, ko gida ne na 'yan kwaɗayi masu neman duniya. Watakila suna da kyawawan 'yan mata a gidan, amma ana kasuwanci ne da 'yan mata. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, muna da damuwa da yawa. Akwai 'ya'yan matan da kasuwanci ake da su. Duk wanda ya ga Allah ba shi yarinya mai ɗan haske, sai a ta jiran masu mota su zo, a gama tatse shi a kore shi, a jira mai wata motar da ta fi shi. In mai mashin ya zo, shi ma a duba wani irin mashin ne, a tatse shi ya yi gaba, a yi ta karɓan kuɗin maza. Na ga kina ta fushi, kina ɓacin rai, ni ba da ke nake ba, bayani kawai nake yi. Ku gyara, ku yi abin ku don Allah, don Allah ya taimake ku. Sannan kuma an takuna ajnabiyatan. Ana so idan mutum zai yi aure, in son samu ne, to kada ya auri 'yar dangi. A yi haƙuri fa, ku yi haƙuri da karatun. Ai kun ji Bahaushe yana cewa mu ba ma son auren dangin nan, mu ba ma son auren dangin nan. Yana da asali, ba haram ba ne, amma son samu ka auri wanda ba a dangi yake ba, don kada a yi auren, auren ya zo ya samu matsala, ya taɓa dangantaka da zumuncin gaba ɗaya lalace. Idan baki fahimce ni ba, daga cikin illolin auren dangi, idan ya yi daɗi falillahi alhamdu.
Wanda kuma da wahala yake daɗin. Idan kuma ilalace fa, to gaba ɗaya zuri'ar an samu gaba. Yanzu misalin an auren miki ɗan gidan babbanki, kin ga akwai dangantaka, sai ya je ya miki duka, ya miki wulaƙanci, ya tozarta ki, sannan kuma uwarsa ta goyi bayansa, babansa ma ya ce ai yarinyar ku ne ba ta da tarbiyya, ke kuma ke ma naki iyayen suka ce ai ɗan ku ne ba ya tarbiyya. Dangi ya zagi dangi, daga ƙarshe sai a kashe auren. Idan an kashe auren sai a daina zumunci, sai a daina gaisawa. Da ba a yi auren ba ai da ana zumuncin. Wannan ta sa kike ganin wasu 'yan matan in aka ce mata ga ɗan kawunki, ga ɗan babbanki, ga ɗan gidan ƙanwar mahaifiyarki, ga ɗan, sai ki ji yarinya tana cewa mm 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 mama, ki banni na auri wanda in ya mana ba daidai ba za mu masa ba daidai ba. Sannan wani lokacin shi dangi in ya ga ya auri yarinya ƙanwarsa ce ko 'yar gidan ƙanwar mahaifiyarsa ne, ya fi tozarta ta, saboda yana ganin ai ko ta je ma za a koro ta a dawo da ita, kuma ya san ba za a kai shi kotu ba, saboda za a ce ya za a yi dangi sun kai abin ɗin ƴan uwansu kotu. Abin da ke faruwa kenan. Shi yasa malamai, Allah ji kan al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, ya ce yana ba da shawara idan za a yi aure an takuna ajnabiyya. In za ka yi aure ka nemi yadda ba 'yan dangi ba, saboda gudun matsalolin auren dangi. Amma in mutum ya ga zai iya, kuka ga za ku haɗa ba komai, kuma akwai albarka akwai alheri. Amma ku sani in an samu matsala, in ba ku kai zuciyarku nesa ba, matsalar auren 'ya'ya biyun nan sai ya wargaza zuri'ar taku gaba ɗaya, an daina mutunci da zumunci. Kuma yau 'yan matan zamanin nan ba su da garanti, haka kuma mazan ma zamanin su ma ba su da tabbas, ba su da garanti. Da haka aure in za a yi shi ana tunanin shekaru 150 masu zuwa. Zuri'a ki zo ki ga an haɗu, zuri'a ta haɗu, an zo an rabu da uwa ka ubanka, ta je ta haifa masa 'ya'ya, an je an rabu a kotu. Kuma da aka zo a ƙarshe ma ashe 'yar gidan kawunsa ne ko 'yar gidan babbansa ne. Ba zumunci, an haɗu a masallaci ba a gaisawa, an yi mutuwa ba ta zo ta gaishe ki ba. Ki ga ana ta faɗa tsakanin matar wane da matar wane saboda aure ya raba. Allah ya sauwaƙe. Sannan kuma yana da kyau duk waliyin da zai aurar da ɗiyarsa ko ɗiyar ɗan uwansa, wali, yanzu ina magana akan waliyi ne, saƙon shari'ar musulunci akan waliyai masu aurar da 'ya'ya. Malam ce yanbaghi lirrajuli an yanzura fi dinil mar'ati wa yanbaghi lil waliyyi an yanzura fi dinir rajuli wa akhlaqihi wa ahwalihi. Duk wanda ya zo yana neman 'yarku, ku kula da addininsa, ku kula da halinsa da ɗabi'unsa. Waliyin da yake zuwa a masallaci ya ɗauke ki ya bayar da ke, ya karɓo sadakin 150,000 ko 100,000, ya kamata kafin ya bayar da ke an fa zauna an shiga ɗaki an yi shawara: wannan yaron za mu iya bashi ‘yarmu? Wannan yaron zai riƙe mana amana? Wannan yaron ba ɗan shaye-shaye ba ne? Wannan yaron ba ɗan luwaɗi ba ne? Wannan yaron ba mai neman mata ba ne? Wannan yaron ba ɓarawo ba ne? Wannan yaron yana zuwa sallan jam'i? Wannan yaron yana zuwa karatuka wajen malamai? Wannan yaron yana da sana'a? Wannan yaron yana da aiki? Wannan yaron yana da mutunta mutanen unguwarsu? Wannan yaron ya san girman manya? Kar mu zo ‘yar mu ta yi laifi mu masa fada ya zo ya zazzage mu. Kina jina? Akwai mijin da matarsa ta yi masa laifi, ya zage ta, ya zagi uwar da ta haife ta, ya haɗo da uban ya zaga, ya raka ta ƙofar gida ya ce in babanki ma fito sai na zabge shi da mari. Eh, to ai lokacin da kuka zo auren abun duniya ne ya dame ku, ba ku kula mai mutunci ba ne ba. Da irin jarababbun yara 'yan mata, wallahi tallahi ni dai shi na zaɓa, ya za a zo a yi min tilas, in ba shi ba sai dai a san ya za a yi.
Wane ai in ka ga ban auri wane ba, wallahi mutuwa ne. Yau ni ma zan iya ma rayuwa in ban aure ka ba. Idan ta ya rufe, wai ita wai yar soyayya. Sannu wainar kwai. So wata yarinya ubanta an zo za a yi aurenta, wani ya zo yana santa, mahaifinta ya ce, wance, ta ce na'am. Ya ce ban hana ki aure ba, don Allah ki nemo wani ba wannan ba. Ba na son wane ya aure ki, ban yadda ba, ki nemo wani. Yarinya ta koma gefe ta ce ita kuma sai wannan ɗin. Uwarta ta ce tun da babanki ya ce baya son shi, abinda manya suka hango fa yara ba za su hango ba. Duk wanda ya fi ka shekaru zai iya hango abinda baka hango ba. Idan babanki ya baki shawara akan aure, in mamanki ta baki shawara akan aure, ki yi haƙuri, ki musu biyayya. Ana canja miji amma ba a canja uwa da uba. Yarinya ta tubure ta kira waya. Hakar makalla ya kamata a yi wa iyaye wa'azi, zaluncin da suke yi ba a kyautawa. Na ce to eh, kin zama budurwa ai yanzu, kin yi kwari, kafaɗin ki sun tsaya, har za ki fara zagin ubanki. Allah ya haɗa ni da masoyi, wallahi yana mugun sona, yana ƙaunata. Malam baya bacci sai ya kira ni. Malam in bai ji muryata ba baya iya samun natsuwa, baya kaza, ya ce kaza, ya shirya, ya yi komai. Na rasa me na yi wa babana. Kullum idan an zo sai ya ce shi kaza. Ni wallahi malam ka aura daura mana aure. Na ce ni ba da ni ba. Akan me? Na ce kin ga, ki yi haƙuri, wataƙila mahaifinki akwai abin da ya hango, amma in baki gamsu ba ki sa a tambaye shi me yasa baya son wannan manemin naki, me yasa baya so, ya faɗi hujja. Me yasa mamanki ma bata so, ta faɗi hujja. Sai ki gamsu, ki yi haƙuri. Ko da kin samu masoyi iyayenki ba sa so, ki ba shi haƙuri, ki ce wane ka yi haƙuri, ina son ka, ina ƙaunar ka, amma iyayena ba sa so, kuma kaga ba zan saba iyayena akan ka ba, ka yi haƙuri. Duk soyayyar da kike da saurayi, kar ki yadda ki ce masa za ki saba wa iyayenki a kansa, saboda saurayin fa bai da tabbas, zai aure ki gobe ya zabge ki da mari. Ƙwarai zai aure ki kuma ya bar ki da yunwa, zai aure ki ya auro wata ya watsar da ke. Ba jiyan nan wata ta ce mana ta auri wani shekaru shekaru, kuma ya zo ya aure yau shekara 5 ya tsallake ta, bai je ɗakin ta ba, ba a cikin kota ta turo ba. Ba mamaki auren soyayya suka yi, ba mamaki auren soyayya suka yi, amma ya canja. To yanzu in lokacin da ke je kika saba wa iyayenki kika auri wani, kika sa babban ki ya daura miki aure, ko babban yayan ki je ya daura miki aure, ko kika gudu kika je wani gari wani malami ya daura muku aure, ranar da ya kore ki ya sake ki, gidan wa zaki? Tasha? Bakin kasuwa? Mambur? To ina zaki je? Gidanki zaki? Ai kin saba babanki, zaki koma masa gida? ‘Yan mata ku rinka tunani, zafin kanku ‘yan mata, hayakin kanku ‘yan mata. Kin saba ubanki saboda waya iPhone, kin saba wa mamanki saboda saurayi yana kashe miki kuɗi, kin saba wa iyayenki saboda abin duniya, ko ya ɗanɗana miki fasikanci, kin ji daɗin fasikanci, kina ga lallai sai shi. Kin yi asara. Allah shiryar da mu, Allah ya ganar da mu. Yau dai karatun nawa na ga kamar ma ba a son sa sosai, saboda na farka da ku yau, da ku nake karyawa. Ku yi haƙuri, aka karatu yake yau, in an faɗa naka gobe a faɗi na wani, ko ba haka bane ba? Gabar magana ta biyu shine barin dawo kan maza. Yawwa, ko saboda rashin adalci. Ni ma ai namiji ne, in nazo ina yi zan rinka bi ina dubawa a hankali, kana sara kana duban bakin gatarinka. Jama'a, daga cikin shawarwarin da shari'ar musulunci ta bamu, abin da yake taimakon aure yayi albarka, ana so namiji idan yayi aure yayi walima. Ba fati ba, ba picnic ba, ba gidan rawa da gidan waka ba.
Idan namiji ya aure, ki ba shi shawara ya muku walima. Manzo Allah ce aulim walau bi sha. Wani yayi aure, Jabir bin Abdullah ne, yace kayi walima koda da ɗan akuya ne. Walima sunna ne. Ya baki kuɗi, ke ma ki walima, shi ma ya walima. Me walima? A gayyato masoya iya adadi daidai abin da za a iya, a dafa musu abinci iya daidai gwargwado, babu alfahari. Shari'a ta hana alfahari a cikin walima. A gayyato su a zo gida su ci abinci, a yi addu'a, a yi raha da zumunci, a ci a sha, inda ƙashin kaza a karya ƙashi ƙururus ƙururus, a ɓaɓɓalla, inda ƙashin saniya a buga shi, a tauna shi, a tsotse shi sosai, a kawo ruwan zoɓorodo mai kauri a sha, da ɗan abubuwa na jin daɗi na morewa, da su dambun nama da cinyoyin kaza, ko ba ka bari a yi abu mai kyau a ci a more, wannan halal ne, amma ba kiɗa ba rawa a ciki, babu cakuɗuwa tsakanin maza da mata a ciki. Kuma a walima ba a alfahari, ɗan abin da Allah ya hore maka ka yi. Wata rana muna Madina muna karatu shekaru da dama da suka wuce, wani bawan Allah ya yi aure, muna ɗalibai, ya gayyace mu walima. Kin san ɗalibi yana cikin yanayi, muna murna ka a yau ba za mu dafa abinci ba, za mu tafi gidan wane ya yi aure, za mu je mu ci walima. Ina tunawa da ni da wasu abokanai na yanzu manya-manyan malamai ne a ƙasar nan, ina faɗan sunansu sai kun fashe da dariya. Ina tunawa mun yi sallar isha'i a haramin Madina, muka yi maza-maza, ko na filan kirki ma ba mu yi ba, mu kam za mu tafi walima. Muka je gidan wannan bawan Allah, muka zauna, aka haɗu ɗalibai, ana ta hira, ana ta jiran kwanuka. A'a, can sai muka ga an fito da wani kwano, sai muka ga shinkafa ce jollof, ba man kirki, ba kala, ba wani ɗan abu a kanta. Sai wani ya ce wannan fa min taɓi ne, babban yana baya. Tun da kwanon nan ya zo ya daɗe ba a buɗe shi ba, kowa gabansa ya faɗi. Sai ga mutum ya ce, me kuke jira ba a fara ba? Bismillah, bismillah. Ya buɗe da koyan kwanuka ya je wawwatsa mana shinkafar nan. Abinda muke ci a ɗakunanmu a makaranta a jami'a ya fi wannan wallahi. Ɗab aka ci. Wani ya ce shi kenan ka sallame mu mu yi gaba. To yanzu saboda Allah walima a Madina aka maka bushasshiyar jalof. Ya ce alhamdulillah, kai na ji daɗi, ina murna kun girmama ni, Allah ya albarka. A yi nasiha, a yi abin da mai nasiha ma ya zo ya gajeriyar nasiha, ya ce jama'a kowa ya tafi. To malu shahid, mun fita za mu hau mota, wani cikin abokananmu shi ma malami ne yanzu ya kama zage-zage, aikin banza aikin wafi, ni ina da karatu ban yi karatu ba, ina da uzuri, yanzu akan wannan wane ya gayyato mu. Na ce a ai ita walima ai mutum abin da yake da shi ne zai bayar. Ka manta mun karanta a cikin Nailul Autar a jami'a, mun yi karatu, an gaya mana yaya ake walima. Ai abin da yake da shi kenan. Da haka ina ba ku shawara, in ba ku da wadata, kar ku gayyato 'yan alfahari walima ku, ku nemi talakawa na kusa da ku, ku haɗa musu. Manzan Allah ba yayi walima ba, da cikui ma yayi walima, da dibino, ba komai, abinda Allah ya hore da shi ake walima. Da haka ana son a yi walima a musabi ne. Abu na biyu, dole ne maza su zama suna da husnul khuluqi ma'a zawjati. Namiji ya kyautata alaƙarsa tare da matansa. Wa ihtimalil adha hunna liqusuri aqlihinna. Malam yace lalle namiji ya zama ya shirya zai iya jure cutar wadda mace za ta yi masa. Duk wanda yace zai yi aure, to ya zama kwakwalwarsa a shirye take, za ta iya ɗaukan duk wulaƙancin da mace za ta yi, da tozartar da shi da mace za ta yi, da kuma cutar da shi da mace za ta yi.
Manzo Allah ce istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Manzo Allah ya wasiya, ya ce wasiya ga mata da alkhairi, ai haƙuri da mata, saboda an halicci mata ne da karkataccen ƙashi. Ba kwa son a faɗi haka, amma haka abun yake. Mace ƙashin da aka halicce ta, naman da aka halicce ta a jikin karkataccen ƙashi aka ɗauko. Wannan karkatar yana da tasiri a cikin rayuwarta ita mace. Kuma kowace ce macen, da dattawanmu da iyayenmu da tsofaffinmu duk haka suke. Ba yanda za a haka Allah ya ga dama ya halicce ku. Yace fa idza zahabta tuqimu kasartahu. Annabi ya ce in kace sai ka miƙar da ƙashi karkatacce, ka danne shi sai ya miƙe, to zai balle ne. To duk wanda ya ce wai sai ya miƙar da matarsa 100%, to wallahi sai dai isake ta. Duk inda kake son mace, duk inda mace take da addini, duk inda mace take da da'a, wallahi wata ran sai ta tafka maka abun bacin rai. Kuma ta yi maka ma ita bata ma san ta yi ba. Oh, wai hakan kai gani kake, amma to Allah ba haka haƙuri, shikenan ba abin da ya dame ta. Wata kuma ɗauka za ta yi duk lokacin da ta yi laifi ka mata gyara, ai daman ni baka so na, ni ba damuwa kai da ni ba, kullum sai fada sai kaza kaza. Ka yi haƙuri da ita, watakila ɗabi'arta ne iyayenta ba sa mata fada lokacin tana gidansu. Wata ta auri wani ta ce masa, kaga duk abin da zaka mu wallahi ban san fada, kana mun fada akwai damuwa, ni ba za a yi mun fada. Yace to haka za mu rayu, ba za mu miki fada ba. Ta ce ni ba a yi mun fada. Ta ce uwata da ubana ma ba su mun fada ba sai wani ƙato. Yace ni ne ƙata? Ya za a yi? An ganta a titi da ɗan kyanta da ɗan halittanta da ɗan abunan ɗinta an auro ta, amma kuma ƙwaƙwalwar akwai damuwa, tunanin akwai damuwa, to sai kun yi haƙuri. Manzo Allah ya ce wa in taraktahu lam yazal a'waja, idan ka ƙyale kashin bai zai gushe ba yana karkace. Fasto su bin nisa'i khairan. Hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duk suka ruwaito shi. Malamai suka ce kyakkyawan halin da ake so namiji yayi wa mace ba wai ya kame ya kare cutarwar da za ta yi masa ba, ba wai ya kare ba, kamar wai ne, kamar kuna ganewa, kamar ana dukanka kana karewa, ana dukanka kana karewa, ana maka kawo ma farmaki kana karewa. To ba iya wannan kaɗai ake so namiji ya yi mace ba. Aka ce abin da ake so shine ihtimalul adha minha, idan ta daka ko ta ɓata masa ya jure, in ta ɓata masa rai ya kasa bacci ya jure. Jiya a tafsiri aka rubuto mana tambaya, wani namiji ya je ya yi barna a gidansa, suna zaune da matarsa, ta ce ya sake ta, ka sake ni, ni za ki ce wani sake ki? Ya ce kawo takarda, ta kawo, ya rubuta, sai ya rubuta saki ɗaya. Ta ce in kai ɗan halal ne, in ka isa, don Allah ka cike min su. Ya ce ba ni takarda ki gani. Sai ya ɗauka, sai ya goge, sai ya kammala mata sakinta uku. Ta yi hamdala, ta kama hanya ta fita, ta bar shi da tashin hankali da damuwa. Shine jiya da daddare ya turo min takarda, wai malam ko akwai wani gyara da za a yi akan wannan al'amari? Na ce to me ya kai ka? Hankalinka da na mace ɗaya ne? Ka saki mace saki ɗaya kana cikin fushi, ka batta da guda ɗayan mana. Kuma wai ta ce in kai ɗan halal ne ka ƙara mata, kuma ka je ka ƙara, ni kuma ka zo ka kawo min tambaya, me zan maka? Sai ka haƙura. Sai da ya sake ta ya ga cewa yana fasanta, sai da ya sake ta ya ga ƙananan yaranta suna masa kuka, sai da ya sake ta ya zo gida ya ga sauro da duhu ya dame shi, sai da ya sake ta ya ga gidansa ya yi datti da yana. Yanzu yana so ya mai da ita, ana ta waya, shi kuma ya yi sake uku. Yanzu kin ga shi ɗin ne yake neman sulhu ba ita ba. Ita ma za ta ji jiki, ta yi rashin hankali, amma ai tunanin mace da namiji ai ba iri ɗaya ba ne. Kai babba ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Nace to Allah ya taimake ka, na lalumo masa wata fatawa. Nace malamai sun ce duk wanda ya sake matarsa saki uku a wurin zama ɗaya, Ko da fushi ko ba da fushi ba, in dai saki uku ya mata, to sunansa saki ɗaya. Kai, ba ma saki uku ba, idan wani ya yi fushi ya ɗauko takarda saboda matarsa ta bakanta masa, "Ba ni takarda ki gani, aikin banza, me amfanin zama da ke?" Sai ya rubuta ya ce shi wane wane ya sake matarsa saki 3,333. Ki kula fa, 3,000 ga 300 ga 30 ga wata uku, in ya ga dama ma ya ce da ɗigo uku, wai ai dan ya mata wulaƙanci. Wannan a shari'ar musulunci sunansa saki ɗaya, in dai a wuri guda ne. Yaushe sake uku yake tabbata? Shine idan mutum ya sake matarsa, aka yi fushi, aka yi faɗa, sannan ta tafi gida, wataƙila ma ta kwashe kaya, can dai sai ya ji jiki ko ta ji jiki, aka fara yi wa juna waya da text. Kin san haka ake yi in an sake, in ya ɗan ji jiki ya daku, can irin ƙarfe 3 ya shiga ɗaki ya jiki, sai ki ga ɓurum, kina duba sai ga baban Ummi, sai ki ji yana, "Yaya kuke ne, kuna lafiya? Kwana biyu ko magana babu." A ya fara da kuwa. Ita kuma take ta daina bacci kenan, soyayya ta taso, ta tuna da, "Eh, ina nan kalau, ni ma tunaninka nake ta yi wallahi, ashe kana tunani." Sai ta daɗa mayar masa. To kin ga daga nan, kin ga daga nan, to bayan sati ɗaya, sati biyu, "Baban Ummi, Allah ya sani ban taɓa yin abin da yake na da na sani ya dame ni ba wallahi irin sakinki. Ashe kina da muhimmanci a zuciyata ban sani ba. Na kasa bacci, abu ya dame ni, in na tafi a mota kamar zan kaɗe mutane, in na je kasuwa ana ciniki a shago, amma ni ke nake tunani. Mu yi haƙuri da juna kawai, ki gaya wa mama mun sulhunta tsakaninmu." "A a a a, ni wallahi tallahi kai ma ka san ran mama na ya ɓaci, babana ransa ya ɓaci, dole a zo a ba su haƙuri. Yanzu ni babban yayana ma ya ce ko kai kaɗai ne namiji ba zan koma gidanka ba. Yanzu yaya za mu yi da shi?" Zai ce, "A babban yayanki rabu da shi, ai zan haɗa shi da wani, ai abokinsa ne, ai zan masa magana." Daga nan sai a fara sulhuntawa. Me ya kai ka? Ya dawo da ita, an dara aure. Can ta je ta daɗa masa kwaɓa, bai da haƙuri. Shine illar auren miji mara haƙuri, ya daɗa tafka mata wani sakin. Kin ji na biyu, ta daɗa tafiya, ya daɗa tunani, unguwa a zo, ai sai haƙuri, ka dawo da matarka, al'amarin nan don Allah ai kaza. Ya daɗa dawo da ita, sai ya mata haka sau uku. In yayi na ukun nan, to wannan kam hatta tankiha zaujan ghaira, sai sa sake sabon aure dole. To wannan shine sake uku. Amma dan mutum ya yi zuciya ya ce ya sake ta sake biyu ko sake uku, duk sake ɗaya ne a zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Don haka maza, ku yi haƙuri da matanku, ko kuma mata ku daina rashin hankali. In ya sake ki, ki je ki ce wai ya ƙara miki. In ya sake ki, ki godiya, ki ce ɗayan ma Allah sa masa albarka. Ba shi kenan ba? Wataƙila za a dawo. Ai ku matsalar ku ko tsakaninku da mazajen ku ba sai Allah. Wani malami ne ya je ya ta faɗa wa wata mata, mijin ya ta faɗa ce, "Ki rabu da shi, kar ki koma, ki rabu da shi, wannan mijin ba za a yi kaza kaza." Sai da auren ya zo ya mutu, ta je ta zauna ta yi tagumi, ta ga wulakanci daga wajen uwarta, wulakanci a wajen ƙannenta, wulakanci a wajen yayyanta, an fara mata gorin abinci da dumame a gida. Da ta zauna ta yi tunani, ta ce, "Ba wanda ya cuce ni a duniya irin malam wane. Shi ne da na zo ya bani fatawa wai in kashe aure na, gashi na kashe auren, abu ya zo ya dame ni." To kullum in mace ta kawo maka kuka, ka ba ta haƙuri, a je a ɗan yi haƙuri a lallaba. Ku yi haƙuri, ku lallaba da mazajenku saboda yanayi na rayuwa, amma akwai yanda dole sai an kashe aure, ko ana so ko ba a so, sai ki ɗauke shi a matsayin kaddara. To ana so namiji ya zama mai ihtimalul adha, yana iya ɗauka ya jure, wal hilmu ala taishiha wa ghadabiha, mutum ya rinka ainihin haƙuri akan ƙarancin hankalinta da fushin mace. Zai iya yiwa ta yi fushi. Kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai wani namiji ne wai zai ce a gidansa ba za a bata masa rai ba? Waye wannan? Ka isa? Duk kuɗinka wallahi sai an bata maka rai. Duk matsayinka, komun mulkinka, wallahi sai an bata maka rai. Komun malantarka, hatta malamai wallahi matan suna bata musu rai. Shugaban ƙasa ko gwamna ko waye, wallahi shi ma in matarsa ta tafka masa wani abu, wallahi sai ya zauna yana tagumi, ya zai da ita? Sirri ne fa. Kai, Ba fa zuga ku nake ba, dan na ga kuna ta kada kai kuna na'am na'am. Na san halinku, ba zuga ku nake ba. Ina bayani ne akan ɗabi'ar ku da Annabi ya ce innal mar'ata khuliqat min dila. Bari in baki labari. Manzon Allah fa a gidansa, cikin matansa fa, wallahi akan samu mace ta ɗauke wuta wa Annabi yini guda, kamar yadda riwaya ya ta zo. Ibn Qudama ya ce gashi a cikin riwaya, ya ce iqtida'an bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa fi sahihaini min hadisi Umar radiyallahu anhu anna azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam kunna yuraji'nahu wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl. Yace ku koyi da Annabi, ku zama masu haƙuri. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa fa a cikin gidansa, hadisin Bukhari da hadisin Imam Muslim, ya ce wallahi matar ɗaya daga cikin matan Annabi sai ta ƙaurace masa. Ƙauracewa fa. Yace kwana ɗaya da dare ɗaya. Akwai wanda ya kai Annabi daraja? Akwai wanda ya kai Annabi matsayi? Amma Annabi sai haƙuri. Wai me ya ƙauracewa? Ba za a je wajensa ba, ba za ma a yi masa magana ba. Shugaban halitta gaba ɗaya. Amma Annabi dai ya koya mana darasi, sai ya haƙuri, sai ya kira ta. Ina da dalilai da yawa da zan iya kawo muku dangane da abin da matan Annabi suka yi masa a gida. Shi ne shugaban halitta, tunda ya yi haƙuri, mu ma mai haƙuri da namu matan. Idan na zo ina irin wannan karatun ko wani lokaci a gida, mata na, iyali na, in sun saka ko a talabishin ko a waya, sai a kawo mun, sai a yi haka, ɗan saurara ka ji haka, sai a ce mun waye wannan? Zan ce ke, ni fa ba na son irin wannan. Ma'ana wai ana kafa min hujja. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya keɓance da wata cikin bayinsa mata a ɗakin Hafsa, ya keɓanta da ita. Kin ga baiwa ce mace, halal ne ko? Kake ga fushin da Nana Hafsa ta yi masa, ta yi ta kuka, ta ce yanzu ya Rasulullah, abin da za a yi min kenan a cikin gidana, ɗakina, kishiyata a ɗakina. Annabi yana zuwa ɗaya daga cikin ɗakin matansa, idan ya je tana taryansa da zuma ko da wani abu mai daɗi in ya shiga ɗakinta. Daman yana zuwa ya gaishe su, duk darajarsa da matsayinsa, ɗaki ɗaki yake bi na mata. Alhaji, ba irin ka ba ne mai kiran matanka da ƙararrawa sai ga hajiya ta taho da gudu, ba irin ka ba ne. Shi yake zuwa ya gaishe su. Kawai sai aka yi mitin, wasu daga matan Annabi sai suka yi kishi, suka ce daga cikinsu akwai Aisha, ta haɗa group, ta ce kai, duk wacce Annabi ya shigo ɗakinta bayan ya baro ɗakin Nana Zainab, ta ce masa yaya na ji bakinka yana wani wari-wari haka? Annabi baya so a ce an ji wani sansani a bakinsa, sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo ɗakin wata ta gaya masa, sai Annabi ya ce ba wani abu ba ne, zuma ce na sha a ɗakin wance, ba wani abu ba ne, kuma daga yau na daina sha. Shikenan sun samu murna. Daman ai wai ita mace idan ta ga abokiyar zamanta tana wani abu na mallakar miji, tana yi wa wani miji abu mai daɗi, tana yi wa miji abin da za ta mallake, sai kishi ya kama ta. To irin wannan ne. A gidan Nana Aisha wani abu ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi, Nana Aisha ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, da kanta ta ce ita za ta tafi gidan iyayenta, ta nemi izini. Yaji kenan. Ya ce je ki, kuma ta tafi gidan iyayenta, a gidan Annabi. Irin waɗannan kisoshin suna nan da yawa. Wai me yasa a shari'a ake kawo mana wannan? Dan a nuna mana yaya ake zaman aure a shari'a, yaya Annabi yayi haƙuri da iyalinsa. To shine abin da Imam Ibn Qudama yake nufi. Ku jure wa matanku, ku yi haƙuri da ɓacin ransu. Ya za ka yi da ita? Ita ce ta haifa maka babban ɗanka, Ita ce ta haifa maka 'ya'yanka suna aure, ita ta haifa maka wancan, ita ta haifa maka wannan. Ya za ka yi da ita? Ita ce ta san yarintarka, ita ta kaza, ya za ka yi da ita? Kun yi auren soyayya, yanzu kuma shaidan ya zo ya shiga. A yi ƙoƙari a gyara kawai. Abu na uku, ana so namiji ya zama yana ɗauke wa matarsa kewa ta hanyar yi mata wasanni. Wannan ina gaya muku sinadarin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ne a cikin gidan aure. Duk namijin da yake kuntume wa matarsa, yake turɓune wa matarsa, yana ɓacin rai, yana nuna damuwa, shi kullum baya abin nan sai fushi, ba za ta ji daɗin zaman ba, shi ma ba zai ji daɗin zaman ba, kuma ya takure ta. Ka ajiye ta, ka fita kasuwa, ita tana gida, ka tafi ofis, ita tana gida, ka tafi masallacin juma'a, ita tana gida, ka tafi wajen karatu, ita tana gida, ka tafi gona, ita tana gida. Kai fa kana waje kana duk abin da kake, ita kuma kullum tana zaune a cikin gida. In an yi magana a ja mata aya, wa qarna fi buyutikunna. Bata isa ta fita ba fa sai ta nemi izininka. Aka ce in mace ta fita daga gidan mijinta ba da izinin miji ba, tsinuwar mala'iku a kanta. Don Allah bai kamata ka sauƙaƙa mata ba, ka yaye mata damuwa? Sannan ta zauna tana zaman jiranka, kuma ka zo mata da bala'i da fushi. Wata ce sai in gama zamana ina jiransa, ina na yi kwalliya, na yi ado, na yi abinci, na yi abin da yana zuwa sai zo da ɓacin rai a turɓune. Na farko tukun yaron farko da zai haɗu da shi sai zabga mai mari. Me yasa baka yi bacci ba? Shi haka yake, mafaɗaci ne. Shi yasa in ya dawo ƴaƴansa ma ba sa zuwa su ce baba sanda dawowa. Mafaɗaci ne. Sai ku ji ana baba ya dawo ku gudu, baba ya dawo ku gudu. Wallahi duk uban da a gidansa ake baba ya dawo ku gudu, wallahi kana da matsala alaji a gidanka. Ina gaya maka wannan gaskiya nake gaya maka, ko matanka ba su gaya ma ba. Ai baba mai daɗin sha'ani shine wanda in ya dawo yara su ruga da gudu su je mota su taro baba. Wannan baba mai daɗin sha'ani kenan. Wani yaro babansa ya tambaye shi ya ce da na tafi da bana nan na yi tafiya na je Makka, yaya kuka ji? Dan ya ce tab, ai mun ji daɗi baba wallahi. Sai ya ce da na dawo fa? Sai yaron ya ce tab, wallahi ba ma jin daɗi. Kin san yaro shi baya ɓoyewa. Ya ce uwa ka na ce ta ci gaba da guri. Ya masa halin nasa. Da haka ku yi haƙuri, mu yi ƙoƙari mu gyara zaman gidanmu don mu ji daɗin gidanmu. Kuma idan miji yana da irin wannan ɗabi'ar sai a masa nasiha, a sa ya kiyaye, a sa kuma ya gyara. Ina fata ana fahimta. Da haka sakin fuska wa mace yana da kyau. Manzo Allah yana zama ya hira da iyalinsa. Annabi yana shiga ɗakin mace su ta wasa da dariya. Kwarai ko a yau karewar fa annabi fa har guje-guje yake a gidansa da iyali, guje-guje a ɗakin na a gidan Nana Aisha a girkinta. Ta yi gudu ya yi gudu, a ce daga nan mu je can, wa zai riga zuwa? Duba daraja annabi, duba matsayin manzon Allah, kalli kimarsa, amma ya yarda ya faranta wa mace. Kai me yasa kake wa matarka kunci, kana faɗa? Ko karatun da muka yi jiya, akwai wata mata da daga Abuja ta turo min, ta ce malam a rinka yi dai ana ɗan sassautawa. Na ce hajiya ya aka yi? Ta ce na ji duk bayanan da kake. Ta ce amma ka manta mazan wannan zamani ko kwalliya ba sa godiya? Ta ce ka manta? Na ce wallahi hajiya ban manta ba, abin da ya ɗauki hankali na. Ta ce mazan wannan zamani ba su da siyasar zama. Ta ce tsohuwar mace ce dattijuwa mai shekaru wallahi. Ta ce ita fa mace yadda Allah ya yi ta, ko ƙarya ka mata kace tana da kyau, daɗi take ji. Amma yanzu namijin wannan zamani yana iya buɗe baki ya gama ta sai ce kai kyakkyawa ce ki. Kawai wannan kalmar wallahi ya fi ka bata 5,000 ko da yaya. Bai fi 5,000 ba? Ya fi. Ko ta yi kwalliya ka ce kai ba magana, sai ta ce Allah, sai kuma ya ce wallahi tallahi. Iyi, me ya fi maka daɗi irin ka sawa abokin zaman ka farin ciki? Kai kanka fa in kai kwalliya ka fita matarka ta bi ka da kallo sama da ƙasa, ta juya ka walƙata, ita ma ta walƙato, ta yi maka haka, ta ce ba magana, daɗi za ka ji. To kai me yasa ba za ka yi mata Ji daɗin ba. Abdullahi dan Umar fa zuwa yake yayi wanka, yayi kwalliya, ya saka kaya masu kyau, ya zauna a gaban madubi ya ga kansa kawai, sai ya dawo ya zamansa. Sai matarsa ce, "A wai kai kan ba fita za ka yi bane?" Ya ce, "Ba inda za ni, na yi ne dan ki ganni ki ji daɗi." Kana ta kishi, matarka tana kallon hoton mazaje a waya, tana ta kaza. A to baka mata kwalliya, ta ga wani ya burge ta. Baka mata ado, ta ga wani ya burge ta. Ba goyon baya nake ba, amma da yawa daga cikin maza su suke sa matansu suna lalacewa. Kuma mugun hali da turbina fuska da bacin rai, na rantse da Allah, yakan sa mace ta zo ta yi fasadi. Mata nawa ne suke zuwa suna bin mazan banza da aurenta, sai ta ce ato ba ta samu a gida ba. In ta ji ɓacin rai, sai ta nemo tsohon saurayinta, shekara 12 rabonta da shi, sai ta kira shi, sai su kama hira. WhatsApp ne, kai za ka gane ba za ka gane ba. Ana maka aure cikin aure saboda kana da mugun hali, dariyarka sai a waje, baka hira da matanka, baka zama da ita. Da ta zo ka ce ta cike ki bani guri, je ki ban neme ki ba. An mai da mata kamar bayi. Rayuwar kaskanci ba daidai bane ya ku iyaye na maza. Ku mata ku kyautata, ki kwalliya, ki ado, ki gyara jikinki. Ko da baya yaba kwalliyan, kar ki gaji, ibada ne. Allah kuma zai baki lada da taimakonsa tabaraka wa ta'ala. Sannan ana so namiji ya zama yana da al'itidalu fil ghairati, ya zama yana da tsakatsaki wajen kishi. Kada kishin namiji ya wuce gona da iri, ya kai ga tuhuma. Akwai mazajen da ta wajen kishi sai su kama tuhuma. Yana jin waya, kuna waya, da ya ji muryar namiji, "Sa handsfree, sa handsfree, waye? Sa handsfree, kunna in ji muryar waye." Dan matarka tana da waya, ba za a ce ba za ta iya yin waya da wani namiji ba. Akwai kawunta, akwai babanta, akwai kanin mahaifiyarta, akwai, akwai, akwai. Ba kowace mace ce in an ji ta yi waya da namiji a ce wai fasikanci take ba. Kamar yadda ke ma bai kamata ki sa ido kina tuhumar mai gidanki da kin ji yana waya da mace ki ce ai yana neman mata ba, bai da kyau. Ta tafi unguwa, saboda bala'in kishin ka ta daɗe, halama wani gidan kika je, halama zuwa ke kin je gurin wasu wajen maza kika je ko. Yaya mutum yana zaune da matarsa, matar sunna, zai rinka faɗin irin waɗannan maganganu na ɓatanci? Duk ran da naga kin daɗe, wallahi tallahi gidan wani kika je. Yaya za ka faɗi wannan? Baka da hujja, baka da dalili. Ku daina yi, bai da kyau. Da haka zazzafan kishi yana kashe aure. Tuhumar aure yana sa a ji auren ba daɗi. Kar ka ɗora wa matarka wani laifi sai in ka tabbatar tana yi. Kar ki ɗora wa mijinki laifi sai in kin tabbatar yana yi. Wata ta ce, "Wallahi mazinaci ne, mai neman mata ne, me dalilinki?" Ta ce, "Malam, fa ranan fa da ya dawo fa jan baki na gani fa a gadon bayan rigarsa." Yanzu wannan shine hujja kawai don kin ga jan baki? Me ya faru? Ai zuwa yayi yan mata yake wasa da su, har wata ta goga mai jan baki a bayansa. Sai ya ce, "Motar abokina na hau, yaransa sun yi wasa da jambaki a kujerar na jingina." A ko ba ku yadda ba? To na ji ana cewa a ai na gaya muku abin da ya faɗa kenan. Zai iya yiwa ai, ko ba haka bane ba? Ko kuma ɗan ‘yar abokina na ɗauka ina wasa da ita a gadon bayana har ta je ta goga man jan baki. Ku yi haƙuri, ba haka suke ba ku hujja ba? Sai ki karɓa ki ce, "Na gode, ba komai." Akwai ranar ƙin dillanci. Da haka maza ku zama masu tsaka-tsaki wajen yin kishi da ainihin iyalanku. Abu na a ƙarshe, ana so miji ya zama mai sanin addini, har ma ya koyi ilimin sanin jinin mace. Jinin mace kala uku ne. Duk namijin da zai aure ya kamata ya je makaranta, ba wai ita matar ba fa kaɗai, a'a, shi namiji ya je makaranta ya gano yaya nau'in jinin mace yake. Jinin mace uku ne. Akwai jinin al'ada Wannan duk wata ana yin sa, menses, menstruation. Akwai jinin haihuwa, shine jinin biki, shi kuma ba a yin sa sai in an yi haihuwa, sai haihuwa ta zo. Akwai jini na uku, shine al-istihada, shine jinin rashin lafiya, jinin ciwo. Akwai matar da tana iya yin uku gaba ɗaya, akwai wanda tana yin biyu ne gaba ɗaya, akwai wanda guda ɗaya take, akwai wanda ba ta yin su ma duka. Ba ta al'ada kuma ba ta haihuwa kuma ba wani jinin ciwo, ita ba taɓa ganin jini ya fita mata ba, akwai ta. To sai ka san akwai wannan matan. Akwai matar da tana al'ada tana kuma jinin haihuwa in ta haihu, amma ba ta taɓa yin tana zubar da jini na ciwo ba, ba ta taɓa yi ba. Akwai wanda tana ta al'ada, tana al'ada, amma Allah bai kawo haihuwa ba ma, ba ta ɗauki ciki ba ma, ballantana ta zo ta haihu. To namiji saboda alaƙa ta auratayya da iyalinsa, hakki ne ya je makaranta ya tambayi malamai a yi masa bayanin kalan jinin nan, lokutan jinin nan. Na al'ada yana da lokaci, jinin haila duk mace a wata ɗaya tana yi sau ɗaya, wata ta kwana ɗaya, wata kwana biyu, wata kwana uku, huɗu, biyar, shida, bakwai har takwas. Kaɗan ne suke haura haka, kuma yakan zama na rashin lafiya ne. Amma aglabun nisa, mafi yawancin mata ba sa wuce biyar, shida, bakwai a wata. Kenan ka san za ka ƙaurace wa matarka waɗannan kwanakin. Da zarar ta ce tana al'ada, to ka sa a ranka za ka yi sati guda za ka ba ta hutu, suna saboda shari'a tana zubar da wannan jini ba a kusantanta. Amma ana duk wata alaƙa da ake yi, amma banda saduwa, saduwar aure ne ba za a yi ba. Manzo Allah ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Komai ku yi da matanku, mata ku yi komai da mazajenku in kuna al'ada, amma banda haɗuwa, banda contact, banda saduwa. Namiji mai ilimi shi ya kamata ya san wannan. Nana Aisha ta ce nakan yi al'ada, ranar da nake al'ada annabi ya zo ɗaki na ikwana, ya ce kana, tace kana ya amurni fa attaziru, yana umarta na in sanya kwarjalle, sai ta rufe wurin, ta ɗaura ainihin wato tsumma a jikinta inda take al'ada. Ta ce fa yubashiruni, ya rungume ni, yayi duk abin da namiji zai yi da ni da matarsa na jin daɗi, annabi yana yi da ni. Ta ce ghairar nikah, amma ban da saduwar aure. Da haka abin da maza suke yi na in matarsu tana al'ada su kama gaba da ita, su kama fushi da ita, su guje mata a ɗaki, su ƙi cin abinci tare da ita, su ƙi fita unguwa da ita, a ƙi alaƙa da ita saboda kawai tana al'ada, ya kama fushi da ke, wannan jahiliya ne. Kenan in mace tana al'ada ta yi kwalliyanta, ke ma 'yar ƙauye ce, wai dan kina al'ada sai ki baki a burkice, gashi ba gyara, baki lalle ba, baki ki gyara jikinki, ki kwalliya, ki ado, ki komai da ake wa namiji, saka turaren ki, komai da komai. Komai za a iya kawai saduwar aure ne ba za a yi ba. To kin guje masa, ya guje miki. In ba mai tsoron Allah ba ne, wannan kwanakin da zaki kina al'ada zai kwana yana chatting ne da matan banza. Rike masa wuta kuna tare. Ta wata mata ta ce tab, ta ce ai malam ni da kake gani na ko jego nake wallahi bana ba da girki na. Na ce eh? Ta ce wallahi yana nan yayi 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 in ba shi dama ya koma wai ɗakin amaryarsa. Na ce a kan me yanzu na kuma buƙatar ka. Ta ce in tsaya in kula da kaina, in gyara jikina, in yi kwalliya ne ado, in feshe ɗakina da turare har da na hayaƙi. In ya zo in bunke shi da turare ba zai taɓa ganin alamar jego ba. Jaririn in ɗauke shi can ƙarshen gado in ajiye shi. Ta ce ba na bari yayi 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 ya ce zai koma. Ta ce a'a ina buƙatar ka. Kin ga wannan wayayyar mace ce? Magana girki ba ta ce a malam me ya zafi, ga 'yan aiki ga komai. Ta ce wallahi duk nauyin da nake ciki, wallahi girkin da abinci na zai ci, ‘'ya'yana sai in sa manyan ‘ya'yana su yi abincin kansu, namiji kuma in shiga in masa komin jego zai ci abincinsa mai kyau. Yace yaushe, ta ce yaushe hauka nake yi in tafi in bar miji kwana 40 yana ɗakin kishiya, ai sun kashe ni. Kai ba fa koya muku nake ku je ku yi ba fa. Ta ce kwana 40 in bar miji baya tare da ni, ka je kishiya ta juya mai ƙwaƙwalwa da tunani. Ta ce yana tare da ni, ni da shi Mutu ka raba takalmin kaza. Kin taba ga kaza ta rabu da takalminta? A haɗe yake da ƙafarta. Ta ce ba za mu rabu ba. To haka ake. Abu na biyu, jini na haihuwa. Shi kuma idan an zo haihuwa ake yinsa. Kwana nawa yake zuba? Kwana 40. Duk jinin haihuwa a riwayar hadisi abin da ya tabbata kwana 40 yake yi. Duk jinin haihuwan da ya wuce kwana 40 ya juya ya zama na rashin lafiya. Ya kamata namiji ya san wannan. Kenan idan matarka ta kai kwana 40, ko ta yi wankan jego ko ba ta yi 40 ba, to ta gama 40, ya kamata ki wanka ki kama sallah. Hajiya, in kika haifu kwana 40 ki kama wanka ki sallah. Jinin da yake zuwa ɗin nan ba jinin da yake hana sallah ba ne, ba jinin da yake hana al'ada wannan mu'amala ba ne ba. Kin ga namiji ya kamata ya san wannan. Idan mace ba ta son ka ko tana da wani mummunan hali, za ta iya maka ƙarya, sai ta kwana 80 ma ta ce har yanzu bai tsaya ba. Wannan mata masu koran miji kenan. Yanzu fa shakiyancin wasu matan haka kurin idan ba ta son namiji yana zuwa sai ta ce ba na sallah yau. To haka abu ne, to ba damuwa, Allah kiyaye, yayi gaba, kuma lafiyar ta kalau. Sai ya tafi masallaci ta yi ɗauki sallah, ta yi alwala, ta yi maza maza ta gama tana sallah. Me yasa ta masa wannan wulaƙanci kurin irin na matan zamani? Musamman in ta fahimci ita kaɗai ne. Gashi shi yasa matar mutum, wato mutum mai mata ɗaya sai haƙuri. A'a, ba haka ba ne. Kuwa ya faɗi gaskiya wai ku ɓata rai. Jini na uku na ƙarshe jinin ciwo. Shi jinin ciwo baya hana sallah, baya hana mu'amala aure, baya hana komai. Kawai so ake duk lokacin sallah ki alwala, idan ya ɗauke ki wanka. Shi kuma sai a tafi asibiti, a tafi likita. Akwai maganin gargajiya na tsaye da shi, akwai kuma maganin bature na tsaye da shi. Shikenan, idan namiji ya san wannan, ba sai kin buga waya wa malami kina fatawa ba. Haka kuma ke ma idan kin san wannan, ba sai kin buga waya kina neman fatawa ba. Yana da kyau ku san wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma wacce ta je ta aure miji jahili bai san bihin ba, to ya rage gare ki, ki maza maza ki koma makaranta, saboda wannan abun yana da alaƙa da rayuwarki da addininki. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya min afuwa ya yafe mini. Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kan iyayenmu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.